Ba ta lafiya. Wani bawan Allah ya ce a baki sai.
Karɓa. Wata tawaga daga hamshakin ɗan kasuwan nan Alhaji Hamza Mai Bulawus ya tura tawaga ko kuma kwamiti na mutum uku domin raba tallafi a asibitin Yariman Bakura Specialist da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Tawagar dai wadda ta isa a asibitin da ke shiyar Tudun Wada garin Gusau suka raba tallafin kuɗaɗe ga majinyatan da suke kwance a cikin wannan asibiti. Jim kaɗan bayan raba tallafin ne suka fito suka bayyana wa manema labaru irin tsare-tsaren da shi wannan hamshakin ɗan kasuwa yake da shi na ganin cewa an yalwata wa marasa lafiya da ɗaukacin al'umma da marasa shi. Ya tallafa musu da waɗannan kuɗaɗe ne domin ganin cewa sun samu sauƙin raɗaɗi na jinya da suke da shi. Ga dai yadda shi wannan rabon tallafi ya kasance daga asibitin Yariman Bakura Specialist da ke garin Gusau, jihar Zamfara, tare da ni Ahmad M. Jalo daga tashar Mai Biredi TV. A da farko za ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Comrade Mubarak Muhammad Rahmaniya Gusau.
Ga ka a wannan asibiti ta Yariman Bakura Specialist, menene abin da ya kawo ku da kai da tawagarka a cikin wannan asibiti a yau?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun zo ne mu ba da tallafin kuɗaɗe ga marasa lahiya na sayan magani ƙarƙashin wata gidauniya ta wani bawan Allah ɗan kasuwa matashi. To shine ya tsaya ya auna ya ga ya kamata mu bi asibitoci gaba ɗaya waɗanda ke cikin birnin Gusau. In mun ka gama za mu kewaya kowace local government su ma mu gabatar musu da wannan tallafi na naira 5,000 5,000 ga kowane majinyaci har mutum 20. Kuma insha Allahu mun zo mun zagaya mun gani mutane na cikin yanayi, kuma mun iyaka ƙoƙarinmu mun yi abun cikin natsuwa, cikin lumana, insha Allah.
A wannan tallafi da kuka ɗauka kuka bayar, yau ne aka fara shi koko an fara already ana gudanar da wannan tallafi kuma daga yau ya tsaya koko za a ci gaba?
Eh, gaskiya mun kwana biyu da farawa, tunda mun fara kai abinci asibitoci kamar irin shekaran jiya mun kai abinci asibitin General Hospital Gusau, mun kai musu tallafin abinci da ruwa da abubuwa dai yadda ya kamata. Kuma insha Allah wannan abu tunda yanzu mun fara tuntuni muna ganin abubuwan mutane na cikin yanayi, wasu ba kuɗin magani, wasu abubuwa abun da za su ci yana wahala. To shi yasa shi wannan bawan Allah ɗan kasuwa matashi Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus Gusau shi ne ya tsaya ya ga ya kamata ya fara ba da wannan tallafi gudunmuwa ta saboda Allah, kuma ya daɗe yana wannan abu insha Allah.
Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni na su shigo su ma su riƙa irin waɗannan tallafin, musamman a ce ba za a ba gwamnati ba siyasa ba gwamnati kawai kamata a ce an bari da kawo ma marasa lafiya ɗauki irin wannan ba? Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni kamar da shi irin Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya ga cewa ya cancanta ya bada wannan a riƙa tallafawa marasa lafiya? Wani kira za ka yi ga ire-iren shi domin su yi kwaikwayo da irin abin da yake yi?
To magana gaskiya, ina ba duk wani mai hali mai ƙarfi shawara akan shi ma ya shigo irin wannan taimako, ya zo gwargwadon hali ya yi iyaka ƙoƙarin shi, tunda abu ne na fi sabilillahi. Bawan Allah ga dai ɗan kasuwa ne, ba ɗan siyasa ba, ba ma'aikacin gwamnati ba, amma ya zanna ya tsara ya ga ya kamata a ce ana dinga kawo wannan tallafi ba a wannan ɗaya ba. Akwai makabartu, akwai asibitoci, akwai makarantu islamiyya, akwai rijiyoyi, akwai bohol bohol da na lalace. Duk muna yin iyaka ƙoƙarin mu kuma za mu ci gaba da yi ko ina duk abin da ya kamata. Kamar yanzu wanga tsarin da yi, kaga gurgudu duk wanda mun ka iske mun ka bashi wannan 5,000 ɗin da mun ka baya, gurgudu suna sayan magani dai misali. To koya ne wanda bai yi ƙarfi ne ba, 2,000, 3,000, naira 1,000, duk abin da Allah ya hore ma mutum, in mutum 10 kabba, in mutum biyar, in mutum uku, in ma mutum guda kabba, ka taimaki rayuwa ta. To saboda haka ina ba 'yan uwanmu shawara don Allah su ma su shigo irin wannan gidauniya saboda Allah, duk da yake kowa na yi, shi kai ne yana yin wasu abubuwan waɗanda ba a ma san yana yi ba da yawa, ba yau ya fara ba. Shi yasa mun ka tsara mun ka ga to kowace asibiti ya kamata mu bi cikin birnin Zamfara nan Gusau mu ba kowane majinyaci ɗaki ɗaki naira 20,000 20,000, naira 5,000 5,000 ga gado, Duk gado 5,000, mutum 20, haka mun ka bi gaskiya, kuma mun yi abun cikin mutunci, kuma mutane na ta addu'a, suna ta mai addu'a fata alheri, Allah ya ƙara wa buɗo mashi kasuwanci ne albarka, Allah ya ƙara wa mashi asiri, ya rawa mu daga baki ɗaya.